أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله، الحمد لله. Muna yi wa Allah godiya da ya kawo mu wannan rana ta Juma'a. Alherin da ke cikin wannan rana, Ubangiji Allah ya haɗa mu da shi, akasin haka Allah ya kare. Al'umman duniya, barkanmu da yau, da fatan mun tashi lafiya. To, a yau ga mu ɗauke da wani sirri mujarrabi da izinin Allah. Sirri ne mai ƙarfin gaske, sirri ne mai abin mamaki. Wannan sirri dai na tumfafiya, sirri ne kamar haka. Sirri ne kamar haka. Ana samun tumfafiya ganye 41. Da izinin Allah ana samun turaren miski a yi rubutu da shi. Wannan duk ganye ɗayan nan da aka gani, kamar yadda ake sauraron mu, za a rubuta masa. A cikin ganyen za a rubuta kursiyu ƙafa ɗaya, a bayan ganyen za a rubuta wa ƙul ja'al haqqu wa zahaqal baɗil innal baɗila kana zahuqa. Za a rubuta wa qaddimna ila ma amilu min amalin faja'alnahum haba'an mansura. Wannan ayoyi ukun, kursiyu za ka rubuta ta a farko, su kuma sai ka juya bayan ka rubuta su. Na'am. To wannan sirri ne mai ƙarfi, ismi ne na a zo a gani. Yana da tasiri sosai saboda ba mu taɓa kawo irinsa a wannan gida ba game da lalata asiri ko kuma raba mutum da iska ko kuma wani abu da ya shafi kamar miyagu haka. Kamar mutumin da yake jin shi ko da yaushe bai da lafiya kuma ya rasa me yake damunsa. Kuma ya rasa me yake damunsa, to tabbas in ya yi amfani da wannan sirri zai ga abin mamaki kuma zai wa Allah godiya. Saboda hatta aljanu in suka matsa maka za ka ji kai ka rasa me yake ma damunka, me yake ma daɗi a duniya. To kuma mayun ma suna haka. Ka ga duk harkar da ka ƙulla sai an warware ta. Duk harkar da za ka ƙulla ta alheri sai ta lalace. To duk wani abun yana faruwa. To tunda Allah ya kawo mu lokaci, muka ce to bari a fito da wannan sirri mai girma saboda al'umma su amfana. To yanda ake yin wannan sirrin dai, kar na cika ku da magana. Idan aka gama wannan rubutu 41, za a shanya su ne. Za a shanya su su bushe. Idan aka shanya wannan ganyen tumfafiya 41 ya bushe, to abin da za a yi, za a daka shi. In aka daka shi zai zama, zai yi laushi. To in ya yi laushi sai a tankaɗe shi, a ware tsaki daban, gari daban. To da izinin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan garin da shi za a rinƙa ɗiba ana sawa a ruwa ana sha, ana sha ana wanka. Ana sawa a ruwa ana sha ana wanka, amma ba a banɗaki ba. Shi kuma duk sanda aka fito daga wanka da wannan jiƙan, sai a yi wannan hayaƙin, wannan turare kenan. To albarkacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a ga abin mamaki kuma za a yi wa Allah godiya akan wannan sirri. Za ka ga abin da zai biyo baya. Asiri in mutum ya kai shekara 50 a kwance, a buga wannan asirin, da izinin Allah zai tashi. Kuma ko menene an rasa me yake damunsa, tabbas a haɗa masa wannan lamari, insha Allahu, albarkacin Sayyidus Sadati. Za a sha mamaki kuma za a ga yadda zai samu lafiya da izinin Allah. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya tsare mu dukkan sharri. Allah Ubangiji ya ba wa Najeriya zaman lafiya da ƙasar musulunci gaba ɗaya. Allah.
Ubangiji ya sa mu yi Juma'a lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.